Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mari Babban Kifi wanda Mamun Mihal ta wallafa. Kai tsaye bayan ya fito ɗakin sa ya shiga, ya fito da makullin, tana nan inda ya bar ta, don haka ya ce ta biyo shi. Kamar yadda ya zato kuwa sai ya ga ta tashi ta rufa masa baya. Harabar gidan suka fito. Sai da ya waigo ya ga ɗan kwalin da antin ta ɗaura mata ɗazu bai rufe jikinta ba. Hakan ya sa bayan ya rufe mata gaban motar ta shiga, sai kuma ya juya cikin gida. Daga falon ya ƙwalla kiran anti, tana fitowa ya ce hijab ɗin sallar ta za ta ara mata. Ɗakin ta shiga ta fito ta miƙa masa. Karɓa ya yi kana ya juya ya fice. Tun daga nesa Marius ɗin ta hango shi yana tahowa. Ƙwara masa idanu ta yi cike da jin farin ciki. Ita san ba ta gajiya da kallonsa. Har ya ƙaraso bata sani ba ya buɗe motar ya shiga. Sai lokacin ne ta sauke ajiyar zuciya. Hijab ɗin ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba ya tada motar. Sai dai har ya tayar da motar ya fita bata saka ba, ta riƙe shi a hannunta. Hakan ya sa ya tsayar da motar, ya ɗauki hijab ɗin ya gwada mata sakawa sannan ya miƙa mata. Ita ma ganin yadda ya sanya ta sakawa. Duk da haka fuskar ta bata fito sosai ba. Kai tsaye asibitin nasa ya nufa. Ita kuwa Afara jin tashin motarsa ya sanya ta leƙawa ta windon ƙofar. Hango shi ta yi yana ƙoƙarin fita a gidan. Ga Marius zaune a gefensa, daga ita sai ɗan kwalin nan suka fice. Wata uwar ashar ta lailayo ta yi wanda ya daidai da dawowar antin ɗakin daga bashi hijabin da ta yi. Wani kukan ta kuma rushewa da shi tana faɗin ta shiga uku ta lalace. Wata irin fusga anti ta yi mata suka zauna a kan gado. Raya ɓace ta soma faɗin, wallahi Afra ba ƙaramin haushi kike bani ba, kina kular da ni. Wannan wani irin kishi ne na hauka kike yi haka? Shi kina tunanin wannan abin da kike yi haushinki yake ji? Sire masa fa zaki yi ki fice a ransa. Ƙarshe ita wacce kike kishin a kanta ta ƙwace miki shi. Ke yanzu waye ce miki ana irin wannan kishin na matan jahilai? Ai yanzu kai ya waye, kishin kisa ake yi, ta yanda idan kika ga kishiya da kishiya a gurin ba za ki taɓa cewa kishiyoyin juna ba ne, saboda yanda za ki ga suna kula juna kamar babu komai a tsakaninsu. Saɓanin idan kika binciki zuciyoyinsu, kowace haushin ɗaya take ji, balle ke ba cewa yana son ta ba, kawai taimaka mata yayi ya kawo ta cikin gidan nan. Amma kowa yanzu ya san ba kya ƙaunar zamanta a cikin gidan nan tunda kin nuna. Kin ga koda wani abin ne ya same ta, babu wanda za a zarga face ke. To wallahi idan kika ce wannan abin zaki ɗauka ki saka a ranki, to baƙin ciki ne zai kashe ki a banza. Yanzu abin da nake so da ke shine zaki nuna mata ƙauna, ki ja ta a jikinki a gaban kowa, ki nuna mata so. Hakan ne zai sanya ki ƙara shiga zuciyarsa. Musamman idan kika nuna masa nadamar ki a fili, kika ba shi haƙuri akan abin da kika yi masa, to fa zai sako. Amma idan kika ce haka zaki, to wallahi zai fara jin tsanarki. Daga ƙarshe ma ya janye maganar aurenki, tunda dai dama kin sani ba wai shine ya ce yana son ki ba, ke ce kika nuna masa so. Nema kuma na nemi a haɗa ku auren, kuma alhajin ya amince sannan shi ma ya amince. Don haka ina mai gargaɗin ki ki kula. Haka dai ta dinga tausarta da maganganu har ta samu ta samo kanta, ta fahimci abin da take nufi. Shi kuwa ko a motar shiru ne ya ratsa tsakani dan babu mai magana a cikin su. Ƙarshe ma sanya karatun Alƙur'ani yayi yana ɗan bi a hankali. Ita kuwa gaba ɗaya ji ta yi ta takura da karatun da ya sanya. Kamar wuta haka take ji jikinta ya ɗauki zafi yana mata raɗaɗi. Bata san sanda ta kai hannu ta dafa hannunsa da ke kan stiyarin ba. Shok ɗin da ya ji ne ya sanya shi saurin taka birki. Ji yayi hannun nata yayi zafi sosai. Juyowa yana kallon ta suka haɗa idanu. Da sauri ya ɗauke kansa dan in suka haɗa idanu kamar magana ɗiso haka yake ji yana fusgarsa. Dan sosai idanunta ke burge shi, shi yasa har baya son sa haɗa idanu. Me ya faru? Ya faɗa yana kawar da kansa gefe. Ba na so. Abin da ya ji ta faɗa kenan ba zato ba tsammani. Cikin sauri ya kuma kai kallonsa kanta yana jin kamar gizo kunnensa ke masa. Sai ya ga idanunta sun cicciko da ƙwalla, saura su zubo. Ya salam. Abin da ya farta kenan a hankali sakamakon wani abu da ya ji ya tsirga masa. Cikin ƙarfin hali ya kawar da kansa gefe sannan ya ce, menene baki so? Shiru ta yi kanta a ƙasa. Ko in mai da ke gida? Ya kuma faɗa. Nan ma dai shirin ta yi. Kin ga ki kwantar da hankalinki. Za mu je ne na kuma gwada ki ne sai na samo miki wasu abubuwan da za ki yi amfani da su kin ji? Jin bata ce komai ba ya sanya ya tashi motar suka soma tafiya. Ko babu komai ya ji daɗi sosai da ya ji ta yi magana. Ashe dai ba kurma ba ce kamar yadda ya yi zato. Sai dai ga dukkan alamu ba Bahaushiya ba ce don ya ji Hausar tata wata kala. To wace yare ce ita? A gaban wani katon gate na haɗaɗɗen asibiti ya tsaya yana danna horn. Daga saman gate ɗin an rubuta Dr. Real Hospital da manyan baki. Babu jimawa aka buɗe masa gate ɗin, ya danna motar ciki. Gateman ɗin sai yi masa sanda zuwa yake yi, hannu kawai ya ɗaga masa kafin ya ƙarasa inda ake parking ya tsayar da motar. Shi ne ya fara buɗewa ya fita kafin ya zo ya buɗe mata, ita ma ta fito. Ɗaga kai ta yi tana kallon asibitin don ya tsari iya tsaruwa. Kai tsaye ciki ya dosa tana bin sa a baya. Tunda ya shiga ciki ake kwasar gaisuwa. Likitocin kuwa da ke ta kai kawo a gurin suke welcoming ɗinsa don duk sun ji daɗin dawowarsa. Yana shirin buɗe ofis ɗinsa ya ji an rungume shi ta baya. Ko bai juyo ba ya san wane ne. Murmushi yayi yana mai juyowa suka rungume juna. "You are welcome, my lovely friend. We miss you." Ya ƙarasa yana murmushi. Shi ma murmushin ya sakar masa tare da faɗin, "Fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya kuma komai na tafiya daidai." "Eh to, lafiya da akwai ta, amma ka san rashin ka a cikin asibitin nan babban gibi ne a gare mu, domin wani abun dole sai ka saka hannu yake tafiya daidai. Wasu patient ɗin ma idan sun zo sai su ce kai suke son gani, idan an ce baka nan sai dai su koma, ba sa bari kowa ya taɓa su. Yanzu dai mu je office in ƙarasa maka bayani." Yadda kai kawai yayi sannan ya ƙarasa buɗewa suka shiga. Ita ma bin su ta yi a baya cikin tafiyar ta a hankali. "Doctor, wannan fa?" ya faɗa idansa na kan Marius da ta san koyar da kai tun zuwan su. "Eh, tare muke," ya faɗa a taƙaice kafin ya samu guri ya zauna. Uban files ɗin da ke kan teburin nasa ya zuba wa ido, sai kuma ya juyo ya kalle shi yana faɗin, "Yanzu me ke tafiya, Yusuf?" Zama ya gyara akan kujerar da yake kai kafin ya ce, "Yanzu dai doctor, matsala ce da mu a asibitin nan, shi yasa na ji daɗin zuwanka. Ko da akwai wani ƙoƙari da za ka yi, domin mu dai mun yi iyayen mu abu ya faskara. Shi yasa ma kaga sauran likitoci da nurse ɗin duk suna zirga-zirga, kowa baya tare da nutsuwarsa." Shiru yayi kamar yadda shi ma doctor ɗin yayi shiru yana sauraron sa. "Wato doctor, akwai wata mata da aka kawo ta asibitin nan tana labour, yau kwanan ta 2 tana abu ɗaya, har yanzu bata haihu ba sai wahala take sha. Tun zuwan su muka gane jijjiga take yi, mun yi mata duka taimakon da za mu yi mata, amma komai aka saka mata sai ta fusge shi. Hakan yasa muka yi magana da mijinta akan sai dai mu yi mata aiki mu cire ɗan, kar a rasa su duka biyun. To ya amince har kuɗin ya biya, an gama shirin yi mata aikin jiya, amma wallahi ta ki taɓuwa. Duk wanda ya je kusa da ita sai ya ji a jikinsa. Yan uwan sun ce tana da aljanu masu ƙarfi, daman su suke hana ta haihuwa." Wani dogon tsaki da Dr. Lil ya ja shine ya sanya Dr. Yusuf yin shiru. Cikin ɗan faɗa ya ce, "Wato kai ma ka so mai yarda da wannan shirman ko? Kai ka ga aljanun da ya hana ta haihuwar da kanka. Kawai zafin ciwo da wahala take ji ne ya sanya dukan wanda ya je kusa da ita take yi masa hakan, tunda babu wanda ya san irin azabar take ji a jikinta. To don Allah ka bar wannan maganar ta aljanu sun hana ta haihuwa, mu je ka kai ni in ganta. Insha Allah za ta haihu da kanta, ba ma sai an mata CS ba." Ya faɗa yana fitowa daga inda yake zaune. Shi ma Dr. Yusuf ɗin bai musa masa ba, ya tashi yayi gaba suka fito daga ɗakin. Kai tsaye can ya nufa da shi. A ransa yana raya ko yaushe doctor zai fara yarda da maganar aljanu idan aka faɗa masa. Shi ma ya san da baya yarda, amma yanzu kam da ya gaggani da idanuwansa ya yarda ɗin. Shi ma ya san yanzu dole ya yarda idan sun shiga ɗakin. Sai da suka je ƙofa Dr. ɗin ya waigo ya ga ko ta fito, sai ya hango ta tana nufo gurin su. Tura ɗakin yayi ya shigo. Ido ya fiddo waje ganin halin da matar ke ciki. Wani irin abu take yi na jijjiga, ga harshenta duk ta datse shi da haƙoranta, sosai jini ke zubowa ta bakin nata. Idanunta sun juye duka zuwa fari. Shi kansa bakin nata ya karkace gefe. Ga dai cikin nata wutsul-wutsul, alamar da ransa, amma ta kasa haifo shi. Girgiza kai kawai yake yi cike da tausayin matar, don duk haihuwar da suke karɓa a cikin asibitin ba su taɓa samun mai matsala kamar wannan ba. Juyowa ya yi ya kalli Dr. Yusuf da faɗin, "A je a shirya shiga da ita tiyata." Kai ya kaɗa sannan ya juya ya fice. Hannu ya kai da niyyar taɓa ta, sai kawai ya ji murya na faɗin, "A'a, tsaya." Ya tsinkayi muryar Marius a kunnensa. Ɗagowa yayi yana kallon Marius da ta tsaya tana kallon sa ita ma, kamar ba daga bakinta maganar ta fito ba. Ita kuwa Marius tun shigowar ta ɗakin idan ta ya sauka akan matar da ke kwance. Ido ta ƙura wa cikin, tana ganin yadda wani baƙin aljani ya riƙe yaron ƙamƙam ya hana shi fitowa. Gashi sai juyi yake yi mata a ciki, wanda hakan ne ya sanya take wannan abun. Ganin doktan zai taɓa cikin kuma ta tabbatar idan ya taɓa sai wani abu ya same shi, ya sanya ta yin saurin dakatar da shi. A hankali ta ƙarasa bakin gadon ta tsaya kusa da shi. Hannunta ta kai saitin cibiyarta ta ɗan danna da ƙarfi. Cikin sauri aljanin ya saki yaron yana riƙe wuyansa. Bata ɗauke hannunta ba daga gurin ganin yana neman halaka. Hakan ya sa shi saurin ɓacewa daga jikinta. Yana ɓacewa ta daina fusge-fusgen da take yi. A hankali Marius take shafa cikin nata zuwa mararta. A daidai lokacin da ita kuma matar ta soma wani irin nishi, tana danna saman cikinta da ɗan ƙarfi. Ai kuwa matar ta saki wani uban nishi da ƙarfi, sai ga ɗaya ya faɗo a hannunsa. Ɗan saurin zuwa gurin yayi sanda ya ga haihuwar ta taho. Tsayawa yayi yana kallon ta cike da mamaki. Ita kuwa matar tana sauka ta soma hamdala da ƙarfi har ana jiyo ta daga waje. A daidai lokacin Dr. Yusuf ya dawo tare da wasu nurses da suka turo gado. Suna shigowa ɗakin.
Suka ja suka tsaya cike da mamakin ganin matar garau a kwance, sai numfashin da take saukewa a hankali. Ga cikinta ya loɓa, alamar ta haife abin da ke cikin nata. Shi kansa Dr. Yusuf ido ya fito ganin jariri sabuwar haihuwa a hannun doctor. Gaba ɗaya abin ya ɗaure masa kai, a ce daga fitarsa amma har ya karɓi haihuwar, ya yi abin da suka kasa har kwanaki 2. Wata nurse ce ta ƙaraso gabansa ganin ya kasa motsi, sai ido da ya zuba wa Marius ɗin. Karɓar jaririn ta yi da ke ta tsallara kuka, ta fara ƙoƙarin yanke masa cibi. Kasancewar tare ɗan ya faɗo da mabiyar, ita ma naɗe ta suka yi a zani, sannan aka fara ƙoƙarin gyara matar. Sai lokacin ne ya juya ya fice don ya ba su guri su yi aikin su. Shi ma Dr. Yusuf juyawa ya yi bayansa. Suna fitowa ya sha gabansa tare da faɗin, gaskiya na sara maka abokina, ban taɓa zaton ƙwarewarka ta kai har haka ba sai yanzu. Daman ka ce ka san me za ka yi mata ta haihu da kanta, sai gashi kuwa kana shiga kasa ta haihu ɗin. Sanda ƙoƙari, na jinjina maka. Ya ƙarasa yana kama hannunsa cike da ɗoki. Ba ni na karɓi haihuwar ba, Dr. Yusuf ya tsinkayo muryarsa ya faɗa. Cikin sauri ya kalle shi da faɗin, to waye ya karɓi haihuwar? Ni dai na ga kai kaɗai ka shiga ɗakin, ga wacce ta taimaka mata nan ta haihu. Ya faɗa yana nuna Marius da ta fito daga ɗakin yanzu. Jin maganar ya sanya ta ɗagowa. Karab kuwa suka haɗa idanu da Dr. Yusuf. Cikin sauri ya kauda kallonsa daga kanta jin tana masa kwarjini. Dawowa da kallonsa ya yi kansa da faɗin, dama ita ma likita ce? Kai kawai ya kaɗa masa kafin ya juyo ya nufi ofis ɗinsa don yana buƙatar keɓewa ya yi tunani. Shi ma Dr. Yusuf ɗin ganin kamar baya son magana ya sanya bai bi shi ciki ba, ya juya don komawa ɗakin da suka fito. Ita ma kamar ta bi shi sai kuma ta samu kan kujera ta zauna a gurin tana kallon masu wucewa. Ihun da ta ji ya karaɗe cikin asibitin ne ya sanya ta saurin kai kallon ta gurin. Wata matashiyar yarinya ce ta ga an turo a kan gado, sai juyi take yi dafa da cikinta tana ihun kuka. Cikin sauri aka nufi wani ɗaki da ita. Miƙewa ta yi zumbur tana jin kamar ta mara musu baya. Shi ma Dr. Ril da ke ciki ya limshe idanuwansa, ihun ne ya sanya shi saurin miƙewa tsaye. Bakin ƙofar ya nufo da sauri ya buɗe ya fito. Daidai lokacin da ya hangi sun shige da ita wani ɗaki. Ɗakin ya nufa shi ma ko lura da Marius ɗin bai yi ba. Yana shiga ya ga yarinyar na ta sharɓar kuka tana dafa da cikinta. Ƙarasawa ya yi gabanta yana jera mata sannu cike da tausayawa. Su ma matsawa suka yi ganin babban su ya zo kanta. Matar da ya ga tana goge hawaye da alama ita ce mahaifiyarta ya kalla. Me ya same ta? Ya faɗa cike da neman ƙarin bayani. Wallahi ciwon ciki take fama da shi sosai. Idan ya tasar mata kamar za ta mutu. Sai dai a ji tana ihu cikin dare. Tun yaushe take yi? Ya kuma tambaya. Ta yi kusan wata 3 tana yin sa. Kuma mun zazzaga asibitoci da dama amma ba a dace ba. To mun samu labarin wannan asibitin akwai ƙwararren likita, shine muka zo. Mu ba 'yan garin nan ba ne. Kai ya kaɗa cike da gamsuwa sannan ya janyo kayan aiki don ya soma gwaggwada ta. 'Yan uwana ma cewa suka yi mayu ne suka kama ta. Gwara ma mu daina kashe kuɗin mu a asibiti mu yi mata na Islamic dan zai yi wuya ba mayu ne suka riƙe mata cikin ba. Cak ya tsaya da abin da ya yi niyyar yi yana sauraron abin da take faɗa ɗin. Ɗagowa ya yi cike da takaici ya ce, to tun da kin san mayun ne suka kama ta, me yasa kika ɗauko ta kika kawo ta nan? Ai sai ku je ku nema mata na mayun ko tun da kun gansu da idon ku lokacin da suka kama ta. Yana gama faɗa ya juya ya fice yana huci. Karo suka kusa ci da Marius da ta shigo ɗakin ita ma, bin bayansa ta yi da kallo ganin yadda yake huci, sai kuma ta juyo da kallonta kan yarinyar da ke kwance. Kukan matar ne ya koma tsananta jin abin da ya faɗa, sai ta ji daman bata kuma yin magana ba. Gashi nan ta jawo ya ki taɓa yarinyar. Tana jin likitocin na mata faɗan me yasa ta ce masa mayu ne. Da bata faɗa ba shi zai gano kan ciwon har ya taimaka musu. Lokaci ɗaya Marius ta gano abin da ya saka yarinyar cikin wannan halin. Tabbas kurwarta aka riƙe mata. Ɗagowa ta yi ta kalli matar da ke gefenta wacce take tararrashin mahaifiyar yarinyar da ke kuka kamar ranta zai fita tana faɗin, don Allah ku taimaka mana ku bashi haƙuri ya zo ya duba ta. Wallahi ita kaɗai gare ni, bana so na rasa ta. Matsowa Marius ta yi kusa da matar sosai kamar mai raɗa ta ce, sake ta. A hankali ta yi mata maganar amma sai maganar ta dinga amsa amo a kunnen matar. Jiyowa ta yi suka haɗa idanu da Marius ɗin. Wani irin rawa jikinta ya ɗauka kamar mazari. Damƙar hannunta ta yi, aiko cikin sauri ta riƙe wuyanta tana faɗin, zan sake ta, zan sake ta, na ma sake ta. Sakar mata hannun ta yi kafin ta isa gaban gadon ta ɗago yarinyar ta rungume ta a jikinta. Lokaci ɗaya ta bar birgimar da take yi. Ita kuwa mayyar tana jin Marius ɗin ta sake ta, ta zube a ƙasa tana mai da numfashi, sai kuma ta miƙe a sukwane ta fice a ɗakin da gudu. Bin bayan ta yayi da kallo sanda ya dawo don komawa ɗakin, don sai ya ji tsoron kar yarinyar ta mutu. Hakan ya sa ya dawo bayan ya ɗebo wasu kayan aikin. Saranda ya tsaye ganin Marius rungume da yarinyar da ta lafiya a jikinta, su kuma likitoci duka sun tsaya cirko-cirko suna kallonta. Ita kan mahaifiyar yarinyar mamaki ne ya kashe ta a tsaye ganin abin da ya faru yanzu. Rurin da wayarsa ta soma yi ne ya maido da shi hankalinsa yana duba Ya ga sunan abbansa, sai lokacin ne ya tuna da abin da ya kawo sa asibiti. Ya san jin shirin ne ya sanya ya kira shi. "Ki taso mai da ke gida," ya faɗa yana kallonta. Sai dai ganin za ta ɗago su haɗa idanu ya sanya shi saurin kallon gefe. Sauke kan yarinyar ta yi akan gadon kafin ta miƙe ta bi bayansa don har ya fice. Wata ƙofa ya nufa ya buɗe ya shiga, ita ma shiga ta yi. Nuna mata gurin zama ya yi ta zauna tana bin ɗakin da kallo. Duk kayayyakin gwaji ne a ciki da na'urori. Wani abin gwaji ya ɗauko ya zo ya tsaya a gabanta. "Cire hijabin na gwada ki." Shiru ta yi idan bata san me ya ce ba. Dan ɗaga hijabin ya yi ya fitar mata da iya fuskarta don yau baya son yawan maganar. Dan kwalin ya ɗan zame mata ta gaba kafin ya ɗaura abin gwajin a tsakiyar kanta bayan ya saka a kunne. Tsayawa yayi yana jiran ganin abin da wata na'ura za ta nuna masa. Ido ya fiddo waje ya ƙara wa na'urar ido, ganin ta yi baƙiƙirim sam ta ƙi kawo haske. Abin da ke kunnensa ma shu yake yi. Ya yi duk wata dabararsa amma abu ya faskara. Dole ƙarshe ya cire mata abin daga kan nata. Sannan shi ma ya ciccire komai ya juya ya zauna. Sam ya rasa tunanin da zai yi ma. Ganin ya rasa mafita ya sanya ya miƙe ya nufi ƙofa. Ita ma ganin zai fita ya sanya ta miƙe ta biyo bayansa. Suna fitowa daga cikin gurin sai ga wannan matar da ta haihu sun fito za su tafi. Ta shirya tsaf kamar ba ita ce ta sha wannan wahalar ba, sai idanuwanta kawai da ya ɗan faɗa. ‘Yan uwanta na biye da ita riƙe da jaririn an naɗe shi cikin towel. Kai tsaye gurin Dr. da suka nufo. Su kuwa sun ja sun tsaya a gurin suna kallon su. Karasowa matar ta yi tana murmushi da faɗin, "Doctor, na gode sosai. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Allah ya biya maka bukatunka duniya da lahira. Allah ya tsare ya kare ka a duk inda kake. Amin amin," kawai yake cewa dan ya ji daɗin addu'o'in da ta yi masa. Nuna mata Marius da ke gefen saye da faɗin, "Ga wacce zaki fi wa godiyar nan dan ita ce ta taimaka miki." Juyawa ta yi tana murmushi sannan ta kama hannunta ta ce, "Yar uwa, na gode miki sosai, Allah ya biya ki. Allah ya baki abin da kike so duniya da lahira. Allah ya baki miji na gari da 'ya'ya na gari." Kawai kawai ta kaɗa mata dan ba komai ta fahimta cikin maganganun nata ba. Dr. Yusuf ne ya ƙaraso gurin, da alama shine ya sallame su ma. "Doctor, na duba ofis ɗinka ban ganka a ciki ba. Gashi ita kuma tana son a sallame ta, ta ce yanzu garau take jinta. Hakan yasa na sallame su. Ina ka shiga ne?" Ya ƙarasa maganar idonsa na kan Maris da kanta ke ƙasa. "Eh, na shiga ɗakin gwaji ne, fitowa ta kenan. Yanzu ma zan maida ta gida ne sai in dawo. Ka kula da komai kafin na dawo, kaji? To amma ni na so ka zo mu je ka ga wannan mai ciwon cikin da aka kawo." Yarinyar ta miƙe zaune ras kamar ba ita ke murƙusu su ɗazu ba. "Ka zo mu je ka gani, yanzu haka abinci take ci. Ai gaskiya madam na jinjina mata, ta yi matuƙar burge ni." Ya ƙarasa har lokacin idanuwansa na kanta yana sakar mata murmushi. Shi kuwa Dr. Ril ɗan hararsa yayi ganin wani irin kallo da yake yi mata. "Gaskiya kam wannan likitan ta san aikinta. Mu dai sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi ya ƙara ɗaukaka wannan asibitin. Idan babu damuwa ki saka min lambar ki dan Allah." Ɗagowa Dr. Ril yayi zai yi magana sai Dr. Yusuf ɗin yayi caraf ya ce, "Yauwa, a ba mu namba mana. Ni sunanta ma na fi ƙaguwa in ji." Ya ƙarasa yana fiddo da waya daga cikin aljihu. "Sai dai ku yi haƙuri, ba ta da waya," ya faɗa yana yin gaba. Binsa ta yi a baya ita ma. Da kallo Dr. Yusuf ya bi su kafin ya shafa kansa yana murmushi. Sallama suka yi masa suma waɗanda aka sallama ɗin, shi ma ɗin sai da ya ga fitar su kafin ya juya ciki yana jin zuciyarsa cikin nishaɗi. Suna fitowa ya buɗe mata motar ta shiga cike da takaicin kallon da ake bin su da shi. Jan motar yayi suka fice a cikin asibiti. Tsayawa ya a wani gurin sai da abinci. Rasa me zai siya mata yayi sai kawai ya ce a bashi mai ɗan ruwa-ruwa. Karɓa yayi ya biya, kana ya dawo motar ya buɗe ya tashe ta. A ƙofar gate ɗin ya tsaya yana danna horn. Mai gadin ne ya buɗe masa ya shigar da motar ciki. Tun kafin ya gama yin parking ɗin ya hango abban nasa tsaye a ƙofar shiga ciki. Buɗe motar yayi ya fito kafin ya buɗe mata ta fito ita ma. "Abu, barka da gida," ya faɗa lokacin da ya iso gabansa yana ɗan dukawa. Sai yanzu ya sake jefo masa tambayar. Kansa a ƙasa ya ce, "Abba, bayan zuwa na na tarar da patient da yawa suna jira na. To na ɗan dudduba wasu ne. Sai da ka kira ni ma na tuna da maganar gwajin da zan mata. Shine yanzu na dawo da ita dan ni komawa zan yi." Ajiyar zuciya abban ya sauke dan ya gamsu da bayanin nasa kuma ya san gaskiya ya faɗa masa. Sai yanzu ne hankalinsa ya kwanta, amma duk da haka sai da ya ce, "Amma me yasa da nace ka tafi da Afra ta raka ko baka tafi da ita ba?" "Abba, na ce ta zo mu je amma ta ƙi bin mu, shi yasa kawai na tafi." Kuma jinjina kai yayi, dama ya san za a rina dan Afra kishin ta ma kaɗai ba zai bari ta bi su ba. "Yanzu an yi gwajin?" "Eh, na yi mata. Me ka gani?" "Babu wata matsala bayan wannan ɗin da take tattare da ita, amma komai zai daidaita." Kai ya kaɗa kana ya ce, "Ka ƙarasa da ita ɗaya ɗakin nan da na faɗa maka na jikin ɗakin Afra. Na sa an share shi kuma na yi mata oda na komai, nan da gobe za su zo su zuba mata komai a ciki. Ita ma mai kulawa da ita ɗin zan samo ta a yau, don har mun so magana da wani abokina ya ce min akwai wata dattijuwa da ke aiki.
Aiki a gidansa. To bayan ita akwai wasu ma da suke aikin. Don haka zai bar mana ita tunda yana da wasu. Yanzu nan da gobe ita ma za ta zo. Insha Allahu goben komai zai kammalu. Yanzu ina so zan fita. Fitowar nan ma da na yi shirin fitar ne. Dan dai ina son ganin dawowar ku ne kawai. Yanzu ka nuna mata ɗakin nata, ni bari in je sai na dawo. Ya faɗa yana fiddo mukulli daga aljihunsa. Ai abba, ni ma ina son komawa asibitin yanzu dan na baro ana jira na. To shikenan, ka yi komawarka sai ka sanar da antin taku dawowar ku ko? In ya so sai ka koma ɗin ka barta a gurin Zulaihat ɗin. Kai kawai ya kaɗa, kana ya juya ya bi bayanta zuwa ciki don ta jima da shigewa. San ba ta jurar tsayuwa, yanzu haka jin kafafuwanta take yi kamar za su karye. Akan kujera ya tarar da ita a falon, yana shirin hawa sama sai ya ga antin na sakowa. Murmushi ta saki tana faɗin, "Ashe har kun dawo?" "Eh, mun dawo anti, yanzu ni zan koma. Ga ta nan ki raka ta ɗakin da Abba ya saka aka gyara mata ɗazu, sai ta shiga ciki ta zauna. Gobe za a zo a zuba mata komai, ni bari in koma." Ya juya ya nufi ƙofa ya fice. Da mugun harara ta bi bayansa har ya fice. Sai kuma ta yi saurin wayan cewa sanda ta dawo da kallonta kan Marius ɗin, ta ga ta zuba mata idanu kamar mai son gano wani abu. Murmushi ta saki tana dafa kafaɗarta ta ce, "Taso mu je 'yata, an raka ki ɗakin ki ki huta ke ma." Babu musu ko ta miƙe. Rike hannunta ta yi suka doshi ɗakin. A buɗe yake, don haka ta tura suka shiga. Babu komai a cikin ɗakin sai katon kafet da aka shimfiɗa. "Yauwa, ki zauna a nan ki huta kafin in kammala girki in kawo miki." Kai kawai ta kaɗa mata don san ba ta son take magana. A ganinta za su iya gano ta da muryarta. Tana ganin antin ta fita ta cire hijabinta don ya takura mata, don gaba ɗaya a takure take jinta. Duka kayan sun mata nauyi. Ta kawai ɗan hannunta ta ajiye a gefe don sanda za ta fito daga motar ya bata ya ce ta ci idan ta shiga ɗaki. Ɗan kwalinta ta zame ta ajiye shi ma, sannan ta ɗaga rigar ta tuɓe. Sai lokacin ne ta ji daɗi a jikinta don iska ce ke shigarta ta ko'ina. Ji ta yi babu abin da take buƙata irin ta ji ta a cikin ruwa don ba ƙaramin kewar ruwa ta yi ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.